Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, da fatan kowa yana lafiya. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya karfafar da musulunci da musulmai. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Abin da ya shahi wannan matsalar da mutane suke tattaunawa a kai ta salo da yanayin da ya kamata a gudanar da wa'azi da kuma irin uslubi wanda ya kamata malamai su ɗauka wajen wayar ma al'umma kai a cikin wa'azukansu da karantarwarsu da abin da ya kama da wannan. A cikin waɗannan mas'aloli akwai ababe guda uku da nake ganin ya kamata a wayar ma mutane kai game da su. Abu na farko, shi addinin musulunci ba a tilasta mutum dole ya shiga a ciki. Wannan na'am haka ne. In ma mutum ya shiga cikin musulunci ya zamanto yana addini da ibadu, amma a ran shi ba musuluncin yake so kuma ba musuluncin yake nuhin yi ba, to wannan musuluncin shi Allah bai karɓa shi. Da haka Allah ya gaya Qur'ani ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. A musulunci babu tirsasawa. Ba za a tirsasa mutum a ce dole sai ka yi kalmar shahada, ko dole sai ka yi sallah, ko dole sai ka zama musulmi. Saboda me? Allah ya ce qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Shari'a ta riga ta bayyana daga bata. Hanyar gaskiya Allah ya bayaninta, hanyar bata Allah ya bayaninta. Wanda ya zaɓan ma kanshi shiriya, kanshi ya amfana. Wanda ya zaɓan ma kanshi bata, kanshi ya halakar. Da haka a musulunci ba za mu zo mu ce misali wannan kirista ne dole mu a matsayinmu na masu wa'azi da karantarwa za mu tirsasa ka dole sai ka shiga masallaci ka yi sallah. Ko mu zo mu isko boka yana bokancin shi mu ce dole za mu ɗauko ka mu kaka masallaci dole sai ka yi sallah ka bar bokanci. Wannan ba aikin malamai ba ne, ba aikin masu da'awa ba ne. Wannan abu na farko kenan. Kamar yadda kuma a aikace ba mu ga malamai suna wannan ba, na shigar da mutane musulunci dole da tirsasawa. Ko mutum ya zo shiga musulunci, za ka ga galibi daga cikin tambayoyin da malamai ke mai sun tambaye shi, an tirsasa ka ne, akwai wanda ya maka wata barazana wadda dan ka shiga musulunci? Za ka shiga ne a bisa kan zaɓin ka da son ka, ba a tirsasa ka. Dan shi musulunci addini wanda mutum kana shigar shi bayan ka gamsu da shi, ka yarda da shi, ka yarda cewa addini ne na Allah ka shiga. Shi yasa da za ka shiga amma a zuciyar kana da kwankwanto a kan shi ko shakku, to musuluncin ka bai yi ba. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kadai masu imani na gaskiya a gurin Allah su ne wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzo alaihi salatu wassalam, thumma lam yartabu, sannan kuma ba su yi tantama ba, ba su yi kwankwanto ba akan abin da suke akai na imani. Wannan shine musulunci. Wannan abu na farko kenan da ya kamata mutane su fahimta. Abu na biyu, a musulunci ba a tirsasa ka, to amma kuma fa in kana kan bata za a yi bayanin cewa kan bata kake. Saboda na daidai ƙasa Allah ne ya shinhiɗa abun shi, shi ya yi sama, shi ya halicci bayan shi, kuma ya halicce su don su bauta mai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka addinin Allah ba a tirsasa ka a ce dole sai ka shiga, amma in baka shiga ba kana wani abin da ba musulunci ba, to kuma musulunci zai yi bayanin cewa kana kan bata, ai hattara da kai. Shi yasa Allah ya ce ai wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda duk ya nemi yayi wani addini da ba musulunci ba, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Allah ya ce inna ad-dina inda Allahi al-islam, kadai addini guda ɗaya yardadde a gurin Allah, karɓaɓɓe a gurin Allah shine addinin musulunci. To duk wanda zai yi wani addini da ba musulunci ba, to a musulunci ba za a ce a ƙyale mutunan yayi abin da yake so ba. A'a, ba za a tirsasa shi ya shiga musulunci ba, amma kuma za a yi bayanin cewa wannan mutumin addinin shi ba na gaskiya ba ne, wannan mutumin ba akan daidai yake ba. Shi yasa za ku ga in kuka ɗauki Alƙur'ani za ku ga duk masu addinai waɗanda ba na gaskiya, za ka Ƙur'ani yana magana kan addininsu kuma yana rusa addininsu. Za ga Ƙur'ani yana magana kan Yahudawa da addininsu Da kasantuwarsu mutanen da suka ɓata. Yana magana kan Nasara wanda suke kiran kansu Kiristoci kenan, yana magana kan cewa addininsu ba gaskiya ba ne, akan kafirci suke, akan ɓata suke. Ƙur'ani yana wannan bayanin. Za ga Ƙur'ani yana magana kan mushrikai wanda ba su da addini ko wasu ababe suke, wanda ba su da wani addini da suke bi na wani annabi daga cikin annabawa, kamar irin masu bautar gumaka ko irin masu bautar aljannu. Za ga Ƙur'ani yana magana kansu, ya nuna cewa mushrikai ne, sun saba ma Allah, sun saba ma manzo alaihi salatu wassalam. Haka za ga Ƙur'ani yana magana game da majusawa masu bautar wuta. Haka za ga Ƙur'ani yana magana game da sabi'awa. Kaga duk da musulunci bai nan ga tilasta su cewa dole sai sun shigo musulunci, amma fa abinda suke a kai da yake ba daidai ba ne, to Ƙur'ani sai ya rusa shi, kuma yana bayanin cewa ba shiryayyu ba ne, addininsu na ƙarya ne. Har ma Ƙur'ani ya yi bayanin cewa in sun mutu huta za su je kuma za su dawwama a cikin wutar. Kamar yadda Allah yake cewa innal ladhina kafaru min ahlil kitab, lalle wanda suka kafirta daga cikin ma'abuta littafi, Yahudu da Nasara kenan, wal mushrikina, da masu bautar wasu ababen da ba Allah ba, kamar gumaka, kamar aljannu da sauransu. Allah ya ce fi nari jahannama khalidina fiha. Waɗannan dukkan su za mu saka su a cikin wutar jahannama kuma za su dawwama a cikin ta. Allah ya ce ulaika hum sharrul bariya, kuma waɗannan su ne mafi sharri daga cikin halittun Allah. Da haka a musulunci, in dai musulunci za ka yi, to ba za ta taɓa yiwuwa ba a ce in kai kana musulmi to kar ka yi magana game da bokanci, ba ta shahe ka ba. Kar ka yi magana game da kiristanci, ba ta shahe ka ba. Kar ka yi magana game da yahudanci, ba ta shahe ka ba. Wannan sai dai in ba za ka yi musulunci ba. Amma matuƙar za ka yi musulunci, to dole a cikin musulunci akwai abin da ake ce ma al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyaukyawa, hani game da abin da yake mummuna. Dole ne wanda yake kan bata a musulunci a ce wane kan bata yake, wanda yake kan addinin da ba na gaskiya ba dole a ce wane ba addinin gaskiya yake yi ba. Kalmar shahada ma idan ka ɗauka, me ma'anar kalmar shahada? Lokacin da kake cewa la ilaha illallahu, abu biyu ne kake. Da kace la ilaha, duk wani abin da ake bauta ma da ba Allah ba, ka ce bautar shi ƙarya ce. Kenan gini kan wannan, kaga wannan ya ƙunshi ababe biyu kenan. Duk wani abin da ake bauta ma da ba Allah ba, ka ce bautar shi ƙarya ce. Wato baka yarda ba da bauta ma aljannu, baka yarda ba da tsahi, baka yarda ba da bori, baka yarda da bautar Annabi Isa ba, baka yarda a bauta ma Uzairu ba, baka yarda a bauta ma wani icce ba, ko wani dutsi, ko wani aljani, ko ma menene. Kana cewa la ilaha, ka ce dukkan su bautar su ƙarya ce. Ina fata an fahimci wannan. Sannan abu na biyu, a lokaci ɗaya kana nuna cewa addinin da duk aka yi wanda ba musulunci ba ƙarya ne. Shi ne ma'anar la ilaha. Ba wani abin bautan da ya cancanta a bauta ma da ba Allah ba. Gini kan wannan, duk addinin da ba na Allah ba ka ce ƙarya ne, kowane iri ne, in dai ba musulunci ba ne. Gini kan wannan, duk wanda ake bauta ma da ba Allah ba, mala'ika ne, wani annabi ne, wani icce ne, wani aljani ne, gaba ɗayansu ka ce dukkan su ƙarya ne. Sai ka ce illallahu, sai dai Allah. Kenan wannan su ne gimshiƙai guda biyu wanda kalmar shahada take gudana a kai, wanda in baka cika su baka ma zan musulmi ba. Dole a matsayinka na musulmi sai ka gamsu cewa duk wani addini da ba musulunci ba ƙarya ne. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine ya aiko manzon shi da shiriya, wa dinil haqqi, kuma shine ya aiko annabin shi da addini na gaskiya. Sai Allah ya ce li yuzhirahu ala addini kullihi, domin ya rinjayar da wannan addinin na musulunci ala addini kullihi, akan duk wani addinin da ba shi ba. Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da ko mushrikai suna tsanar haka, suna kyama, ba sa so. Kenan daga cikin abin da Qur'ani ya zo da shi, annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, akwai karantar da al'umma da nuna musu cewa duk wanda ba musulmi ba to batacce ne. Duk addinin da ba musulunci ba ba gaskiya ba ne, Allah ba zai karɓe shi ba. To kuma dole ne akan malamai in suna wa'azi, waɗannan ayoyin da Allah ya bayanin cewa duk wani addini da ba musulunci ba ba gaskiya ba ne, malamai za su karanta su kuma za su fassara wa mutane su. Idan aya bayanin ta ya gitta kan masu shirka kamar 'yan bori, kamar bokaye da sauransu, malamai dole su fassara waɗannan ayoyin.
Saboda saƙon Allah ne, Allah ne ke gayi cewa waɗannan abubuwan da ake na bokanci da shirka da tsahi, Allah baya son su. Allah baya son su. Duk wani addinin da za a yi wanda ba na Allah da ya saukar ɗin ba, Allah baya son shi. Da haka waɗannan ababen guda biyu su ne hika-hikan kalmar shahada. Yadda da cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah. Na ɗaya, cewa ba wanda ya cancanci a bauta ma sai Allah. Kowane ne ake bauta ma da ba Allah ba. Sannan duk wani addinin da ba na Allah da ya saukar, wanda shi da musulunci, to ba daidai ba ne. Abu na biyu, rukuni na biyu shi ne cewa illallahu, Allah shi kaɗai ne ya cancanci a yi addinin shi, shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mishi. Amma a musulunci ba za ta yi ba a ce kai kai musuluncinka, amma wanda duk ba kai ba kai shiru, ba ruwanka da shi, karka ce ba daidai yake yi ba. A'a, babu wannan a musulunci. Sai dai in mutum za ka aje musulunci ne, amma in dai za ka yi musulunci, za a karanta Ƙur'ani a fassara, a karanta hadisai a fassara, to dole a cikin Ƙur'ani sai kaji Allah yana magana Kiristoci cewa batattu ne. Gashi Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce waɗannan da suka ce Allah shine Almasihu dan Maryam, Allah ya ce sun kafirta. To ka kuma wannan aya ce a Ƙur'ani. Haka sauran masu harkoki na tsahi, harkoki na bori, harkoki na shirka, harkoki na tsubbace-tsubbace, na surkulle, dole a yi bayanin gaskiya, mutane su santa su bita. Dole a tsawatar wa mutane game da bata don mutane su guje ta kar su bita. Idan malami ya ce zai yi wa'azi amma ba zai magana ya ce wanda ba musulmi ba kan bata yake ko abin da ya kama da wannan, to wannan kamar misali ne ka zo gurin 'yan sanda, wajen polisai, ka ce musu kaga ku yi ta harkar ku ta security, amma kar ku yi magana kan ɓarawo, saboda shi ya zaɓan ma kan shi ya yi sata, wannan shi ta shafa. Ku yi taku haraka, shi ma ya tashi haraka. Kar ku yi magana game da masu shan ƙwaya, don su suka zaɓin ma kansu wannan, su yi tasu haraka, kuma ku yi taku haraka. To kaga wannan a taƙaice kamar ka ce ma 'yan sanda su daina aiki ne. To haka a addinin Allah, wanda duk bai yi musulunci ba, bai yi addini na Allah ba, to a gurin Allah mai laifi ne. A gurin Allah mai laifi ne. To shi kuma mai laifi dole a yi mishi wa'azi, a ce mishi laihin da kake bai da kyau, a daina. Kuma dole a tsawatar ma mutane a ce ya jama'a, laihi iri kaza kar ku yi shi. Kaga shi mai laihin za a yi mai wa'azi, za a tsawatar mai, za a ja mai da hankali. Sannan al'ummar musulman da ba su irin wannan laihin nashi, su ma za a tsawatar musu, kar ku bi irin hanyar wane, dan in kun bi za ku bata, za ku halaka. Wanda a musulunci shirka da kafirci sun yi muni sama da sharrin barawo ko ɗan giya ko kuma ɗan fashi da makami ko mai sai da ƙwaya. A musulunci, a gurin Allah, ba laihin da za ka yi ma Allah wanda ya kai shirka, ba laihin da za ka yi ma Allah wanda ya kai kafirci. Da haka wannan kenan. Abu na uku shine abin da ya shahi zage-zage da cin mutunci. A musulunci kam ba a yardan maka dan mutum yana wanda ba musulmi ba, kamar yana ɗan bori, kamar yana kirista, kamar yana boka, ka shiga mutuncin shi. Musulunci bai yarda da wannan ba. Ko kai mai ƙazahi, ko kai mai yarfe, ko ka ɗora mai abin da ba aikin shi ba. A musulunci muna da abin da ake kira adalci, kamar yadda Shekul Islam yake cewa ko wanda ba musulmi ba, a tsarin musulunci haramun ne kai mai ƙarya, haramun ne kai mai ƙazahi, haramun ne ka shiga haƙƙin shi. Da haka ka zo ka yi a cikin wa'azi ka shiga cikin mutuncin mutum, ko kai mai ƙazafi, ko kai mai yarfe, ko ka ɗura mai ashar, a to wannan ba daidai ba ne a musulunci. Abin da aka ce ka yi bayanin laihi, duk abin da yake sakin hanya ne, ka yi bayanin cewa abu kaza Allah baya son shi, sakin hanya ne, mai kuma duk mai wannan laihin ga makomar shi, ga sakamakon shi, ba tare da ƙazahi ko yarfe ko cin mutuncin mutumin ko shiga cikin abin da yake baya da alaka da addini. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ud'u ila sabila rabbika bil hikma, ka kira zuwa ga hanyar Allah bil hikmati, da hikma, da ƙwarewa. Shine hikma. Me ƙwarewa? Shine inda ya kamata ka yi albishiri, ka yi albishiri; inda ya kamata ka tsawatar, ka tsawatar. Kamar yadda Allah yake cewa game da Annabi alaihi salatu wassalam, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Mu muka aiko ka da gaskiya, kana mai mutane albishiri, kana mai mutane tsawatarwa.
Akwai lokacin da ana buƙatar a lausasa a lokacin da ake ma mutum wa'azi. Akwai lokacin da ake iya tsawatarwa, tsawatarwa mai tsanani a inda ya dace ya zamanto an yi aiki da salo na tsawatarwa. Kamar yadda kuka karanta Alƙur'ani, za ku ga wani wuri Allah madaukakin sarki yakan yi magana wadda take ta albishiri, ta mai saka murmushi, ta mai faranta maka. Akwai wurin da kuma sai ga Ƙur'ani ya ɗau zahi, wurin da zai tsawatarwa, wani wurin ma har kaga mutum yana kuka, wani lokaci zaka ji hankalinka ya tashi. To wannan shine salo na da'awar annabawa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, sai Allah ya ce wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi kyaukyawa, da kuma wa'azi wanda yake kyaukyawa, wa'azi wanda zai ja mutane zuwa ga Allah madaukakin sarki da addinin shi, wa'azi wanda zai nisantar da mutane daga kauce ma hanyar Allah da kuma hanyar manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Idan ta kama ku tattauna, kahirai suka nemi ku tattauna da su, Allah ya ce kai jayayyar da su amma da abin da yake shine mafi kyau. Haka wannan shine karantarwar musulunci a babin wa'azi. Misali, ba za ka zo ka hau minbari ba ka kira wani mutum ka ce wane wane Allah ya tsire mai. Annabi alaihi salatu wassalam da ya taɓa alƙunutu ya la'anci waɗansu, Allah ya saukar mai da aya ce laysa laka min al'amri shay'un, baka da komai a cikin lamarin nan. Waɗannan mutanen Allah ya ga dama zai karɓi tubansu, in ya ga dama zai musu azaba. Haka abin da ya shahi kiran sunan mutum a cikin wa'azi, asuli a Ƙur'ani da karantarwa, asuli in kana magana bayani kake yi na gaba ɗaya ba tare da ka kira sunan wani ba. Wannan shine asuli. Kamar yadda za ku ga shine mafi yawan salon da abin da Ƙur'ani yake yi, sai in buƙata ta kama. In buƙata ta kama na a kira sunan mutum, wanda buƙatar da ke sa a kira sunan mutum kuma mataki mataki ne. Kamar yanzu kun ɗauka kun ga Abu Lahabi, sura sukutun da guda Allah ya saukar akan shi da su da matar shi, saboda ta kama sai an kira sunan Abu Lahab. Su Fir'auna, su Hamana, su Qaruna, su Azara, waɗannan duk an kira sunansu a Ƙur'ani saboda ɓannar su ta yi oba, ta huce gona da iri. Ina idan mutum ya zo da ɓannar da ta huce iyaka, ko ya yi waɗansu maganganu wanda buƙata ta sa za a warware waɗannan maganganun nan da ya yi na abubuwan da ya gai wanda ba daidai ba ne, a gai cewa abin da wane ya faɗa na kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai ba ne saboda hujja kaza da kaza da kaza, ba tare da an ci mutuncin shi ba, ba tare da an shiga haƙƙin shi ba, dan a yi bayanin abin da shi ne gaskiya, ko dan a tsoratar da mutane daga bin maganar shi ko bin abin da yake kira zuwa gare shi ko hanyar da yake akanta da yake so ya ɗora mutane a kai. Wanda a tsarin musulunci wannan in ta kama ba laifi ba ne. Kamar yadda zaka ko yanzu a tsarin tahiyar ƙasashe, zaka ga akwai masu laihin da 'yan ta'adda ne wanda ta'addancin su yayi yawa, zaka ga hukuma ta fitar da sunayensu saboda nasu laihin ya huce iyaka. Amma akwai lokacin da hukuma za ta zo ta yi bayanai game da waɗansu laifuka ba tare da ta nuna ɗan yatsa ga wani ba, za ta yi magana cewa za ta sha hankalin mutane gaba ɗaya. To haka salon musulunci yake. Sai za ku ga Annabi alaihi salatu wassalam wani lokacin ya zo yana wa'azi, za ka ga baya kiran sunaye, sai ya ce ma balu aqwamin, me ya samu waɗansu mutane suke yin kaza da kaza da kaza, sai ya magana kan laifi. Amma kaga kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ala inna ala abi fulanin laisu bi awliya'i, iyalan gidan wane, ya ambaci sunan shi, ya ce laisu bi awliya'i, ba sa cikin mashibintana, ba sa cikin masoyana, saboda ni mashibintana su ne mutanen da suke masu jin tsoron Allah da imani. Kaga wannan mutumin me yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kira shi ko ya kira iyalan shi? Saboda ta kama. Da haka wannan shine tsarin musulunci, wannan shine tsarin musulunci. Amma bai halatta ga malami lokacin da ya zo wa'azi ya ci mutuncin wani, ya rinka la'antar wani, ko kai ma wani ƙazafi, ko kai ma wani yarfe, ko ka shiga cikin haƙƙin shi, ko mutum ya yi maganganu wanda za su haddasar da fitina, al'umma su tashi su yaƙi juna, su zubar da jininsu. Wannan duk ba daidai ba ne, wannan duk ba daidai ba ne. Amma kuma ita gaskiya dole a yi bayanin ta, a ce ga gaskiya, bata kuma dole a yi bayanin bata. A musulunci babu tsarin cewa a ka je kai bata ka ni ba ruwana da kai, a'a ni zan yi nawa, kai ka je kai naka, ni ba ruwana da kai. A musulunci babu wannan. In ba haka ba da babu amfanin Allah ya aiko annabawa. Annaba Allah ya aiko su ne don su nuna mutane abin da yake mai kyau, su tsawatar ma mutane kar ku bi abin da yake mara kyau. Waɗansu ma za ka ga har saboda jahilci mutum zai sha ayar Qur'ani ya ce Allah ya ce lakum dinukum waliya din, ku je ku yi addinin ku, kuna da naku, ni ma ina da nawa. Me yasa mutum ya sha wannan aya? Yana so ya nuna cewa kama a musulunci ka je kai naka ba ruwanka da wani. Ba haka ayar take nufi ba. Farkon ai surar sai da aka ce qul ya ayyuhal kafirun, sai da aka fara barranta daga gare su, ya ku kafirai. Ma'ana mu ba za mu tirsasa ku ba ku yi musulunci, amma za mu yi bayanin musulunci.
Kuma za mu yi bayanin duk abin da yake kafirci ne, mutane kar su bi shi. Wanda ya ga dama ya ɗauki musulunci, wannan kanshi zai amfana. Wanda ya ga dama ya ɗauki hanyar kafirci, to ba za a tilasta shi ba a ce sai ya yi musulunci, amma kuma kafirci sai an yi bayani kan shi, sai an tsawatar game da shi. Allah ta'ala ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.